Da za mu zo kansa gaba saboda kar mu cinye lokaci da yawa, shine matsayin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ita wannan sunna da muka yi magana, sawa'un qauliya, fi'liya, taqririya, wasfiya, ta khalqi ko khuluqi ko sira qabla al-bi'tha wa ba'da al-bi'tha, da kuma fi majalin ihtijaji, shine qauliya, fi'liya da taqririya, kamar da malaman usul suka ambata da sauransu. Me matsayinta? Shin in an ce sunna ɗin nan wani abu ne wanda ko ba shi musulunci zai yiwu, za a iya ilga'insa, za a iya wadatuwa da wani abu ban da shi, za a iya yin musulunci ba sunna? Shine zancen da zai. To hakika sunna, in an ce sunna bisa yadda dai muka bayanin nan aka fahimta, babu dama musulunci ya yiwu babu sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ba zai yiwu ba. Musuluncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya aiko shi da shi, to lalle ba zai yiwu ba tare da sunna ba. Babu wanda yake saba ma aƙidar cewa a tsaya kan ƙur'ani shi kaɗai, banda hadithai, banda sunna, babu wanda yake saba wannan aƙidar irin shi mai aƙidar, domin aƙida ce da aiki da ita ba su taɓa yi ba. In ku sun taɓa yi, to za su bar addinin musulunci, don ba za su yi irin musuluncin da musulmi suke yi ba. An fahimci me nake nufi? Za mu zo ƙarin bayani kan wannan insha Allah in mun zo su wane ne waɗannan da kuma menene aƙidunsu da shubuhohinsu da kuma raddin da malamai suka yi musu. Sannan abu na biyu da za mu yi magana a kai, menene aikin sunna dangane da Alƙur'ani? Alaƙar da take tsakanin Ƙur'ani da sunna wace irin alaƙa ce? Abin farko shine maganar matsayin sunna ɗin. Mu sani cewa asasin wannan musulunci da tushen da ake karɓar addini daga gare shi, to an gina shi ne akan wahayi. Wahayin nan kuma yanqasimu ila qismaini. Wahayi ya kasu kashi biyu. Akwai alwahyul matluwu almuta'abbadu bi tilawati wa huwa alquran. Akwai wahayi da ake karantawa wanda karanta shi ibada ce a sallah musamman, da kuma shine kawai ake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a ce Bismillahir rahmanir rahim in za a karanta. Wannan shine wahayin alqur'ani. Wahayi na biyu kuma shine sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wato abin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duka waɗannan nau'o'i guda biyu na wahayi ba wasu abubuwa ne kamar da Bature yake cewa kowanne ɗaya exclusive yake ba, cewa zai iya rayuwa ba ɗayan ba. A'a, a sarƙafa suke, a harhaɗe suke, babu dama a raba su. Duk wanda zai imani da Alƙur'ani to sai ya yi imani da hadithai, duk wanda zai imani da hadithai da sunna sai ya yi imani da Alƙur'ani. Tunda aka ce wahayi ne, ashe masdari ɗaya ne. Tunda ko masdari ɗaya ne, to ba dama a samu saɓani a abin da yake masdarinsa ɗaya ne, sai fa in mai karatu shine bai gane ba ko hankalinsa yana da matsala, kamar da za mu zo mu bayanin waɗannan insha Allah. Don haka fi maqami lihtijaji, ku riƙe wannan, fi maqami lihtijaji, in ana zancen kafa hujja, to da Alƙur'ani da hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matsayinsu ɗaya. Amma ta ɓangaren abin da ya shafi lafuzza da bambancin da wane ne ya faɗe su awwalan wa masdaran, to wannan akwai bambanci da falala ga Alƙur'ani, saboda shi kamar da na ambata almuta'abbad ne bi tilawati, kuma saukar da shi ga annabawa da aka kowace ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar mu'ujiza, sannan kuma an saukar da shi da larabci, babu ajamanci a cikinsa. Sannan kuma a wannan Alƙur'ani da lafuzzansa da ma'anarsa duka Allah Maɗaukaki ne ya faɗa, maganar Allah ce.
Shi yasa farkon kalmar da ake faɗa na ta'arifin Alƙur'ani shine a ce me? Huwa kalamullah, shine kalamun Allah almunazzal ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam almuta'abbad bi tilawatihi, ko bayan bil lugatil arabiyya da tahaddi da sauransu. Duk waɗannan ausafin dai a cikin littafin ulumul Qur'an duk sun bayyana ta'arifin da ake wa Qur'ani. Ɗaya wahayin kuma shine wahayin sunna, wanda duk maganganu ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ayyukansa, wanda Allah subhanahu wata'ala ne ya kimsa masa ya faɗe su. Shi yasa zai buɗe baki ya ce an mun wahayi da kaza, kuma ba a cikin Alƙur'ani yake ba. Nafatha ruhul qudusi fi raw'i alla tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha. Wani hadisin da mun sha faɗarsa. Nafatha ruhul qudus, ruhul qudus mala'ika Jibril ya fesa mun wani ilimi fi rau'i a zuciyata. Ya faɗi wannan hadisi na cewa babu ran da zai mutu sai ya cika abin da aka rubuta masa na arzikin da zai samu. Kun ga wannan menene? Wahayi ne daga Allah ta hanyar mala'ika, amma kuma baya cikin Alƙur'ani. Don haka maganganun manzan Allah sallallahu duk abin da ya ambata, in dai ya tabbata ya faɗa, to wahayi ne, domin Allah baya barinsa akan abin da ba daidai ba kuma ya gaya wa mutane na addini. Ko ya ce ƙala Allahu ta'ala ko bai faɗa ba, za a ɗauke shi a matsayin wahayi. In ya ce ƙala Allahu ta'ala in fil Ƙur'ani, to yana nan a cikin Alƙur'ani. Ya ƙulu Allahu ta'ala in ba a cikin Alƙur'ani ba, a ce menene? Hadithi mene? Ƙudusi. To wannan duka yana cikin abin da lalle ya kamata ko ya waje ba mu san shi. To amma kar mu manta, in ana zancen kafa hujja, wancan maganar matsayi, bambancin Ƙur'ani da hadithi akwai ta ɓangaren duk ayar da ka karanta a Ƙur'ani, haruffan kowane harafi lada 10. Hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta hadithi qudusi ba haka ba ne, zaka samu lada dai gwargwadon abin da Allah ya rubuta maka, amma ba irin wancan na Alƙur'ani ba. Kun ga akwai bambanci a nan min haythul fadl da masdariyatul qawl. Amma ta ɓangaren ihtijaji, kafa hujja, a ce qala Allahu ta'ala sai a kafa hujja da wannan, ko a ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a kafa hujja da shi wajen halattawa, wajen haramtawa, wajen wajibcin karɓa da itiqadi, to wannan matsayinsu ɗaya. Yadda za ka karɓi aya kai istinbatin hukunci, ka ciro hukunci daga cikinta, haka za a ɗauki hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kalle su a matsayin magana ce ta wahayi, magana ce mai tsarki, magana ce da ta fito daga bakin da baya ƙarya, kuma a ciri hukunci daga ciki. Allah samu fahimci wannan shi ma. Wannan ta ɓangaren wannan manzila.